Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Dabaibayi na marubuciya Khadija Ahmad, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Jiki a salaɓe suka mara masa baya zuwa wani ɗaki. Da isarsu, jikin Ammi ya hau rawa, da ta ƙarasa bakin gadon kuwa yanke jiki tayi ta faɗi. "Ammi!" Suka yo kanta a ruɗe. Ruwan dispenser Hashim ya tsiyayo cikin cup, Anwar ya rinƙa shafa mata saman fuska zuwa wuya. Cikin hikimar Ubangiji ta farka, bakinta ɗauke da sunan Mariya. Tashi tayi ta tsuguna saitin fuskarta, ta sa hannu tana shafawa haɗe da fashewa da kuka. "Yanzu wani mara imani ne ya maida ki haka? Shin yanzu ina ribar take? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kafaɗunta ya riƙo cikin kwantar da murya ya ce, "Ammi, ki bar kuka don Allah, Mommy zata samu lafiya insha Allah. Ai duk wanda ya ci zalin wani, Allah baya barin shi. A yanzu haka mutanen da suka yi mata haka suna hannun hukuma. Yanzu haka dalilin zuwan mu garin nan, mai girma gwamna ya nemi presence ɗinmu don warware abin da ya jima a rufe kamar yacce ya ce." With cold eyes ta kalli Gwamna Jamilu. "Who is behind all this?" "Doctor, I'm sorry to say, dole za mu rufe asibitin nan har zuwa mu gama binciken mu. Alhaji, kai kuma ina so kayi haƙuri kaje gida da jariri na nema masa abinci. Ku saka mishi ankwa muje. Wannan shine laifin ban ji ba ban gani ba. Na shiga uku," cewar ɗaya a cikin nurses ɗin asibitin. "Ku dakata yallaɓai." Juyowa yayi, "Yes, I think I know where she is." Kallon kallo aka yi kan ya nuna mata hanya alamun muje to. Nurse da doctor suna motar 'yan sanda, yayin da Bello a motar shi, shi da uncle da kuma Goggo ne. Kallon kallo aka yi kan ya nuna mata hanya alamun muje to. Nurse da doctor suna motar 'yan sanda, yayin da Bello a motarsa, shi da uncle da kuma Goggo ne sai jinjirin da ke hannun Goggo. Tafiyar minti ƙalilan ya kai su doctors quarters. Ƙwanƙwasa ƙofa tayi, daga ciki aka amsa da cewa ana zuwa. Wata dattijuwar mace ce da ba za ta wuce 50 ko 60 ba ta buɗe, baki ta hangame. Nurse ɗin ta girgiza mata kai. Kaucewa tayi gefe suka shiga. Ɗaki nurse ɗin ta shiga, zuwa can ta fito hannunta riƙe da Mom Hajar da ke ciccije baki saboda ciwon jiki. Saurin miƙewa uncle yayi ya nufo ta, "Bawan Allah, kada ka taɓa ta, don kuwa kai ɗin azzalumi ne." Maganar nurse ɗin ta razana zukatan kafatanin mutanen da ke falon. "Sista Nasira, kin san me kike cewa kuwa?" Doctor ya ce a tsawace. Idonta ta sauke bisa fuskar Mom Hajar ta ce, "Ɗazu bayan an tafi goge baby, turo ɗan teburin allura na yi zuwa bakin gadon da take. Sannu na yi mata, na shiga zuƙo ruwan allurar da zummar na yi mata, na ji an riƙo hannuna. Kina buƙatar wani taimako ne ko wani abu na damun ki?" Girgiza kai tayi, "Ina so ne ki cece ni." "Na cece ki?" Na yi murmushi kawai don a tunanina ba ta cikin hankalinta. Tsikara mata allura na yi, bayan na gama duba ta na juya zan fita. Ta riƙo hannuna, "Idan ban gudu daga nan ba kashe ni za su yi." "Su wa?" "Mutanen da suka kawo ni. Mijina ɗan yankan kai ne. Jira yake na haihu ya kashe ni saboda wai amfani na ya ƙare a wurinsa. Let me call the police." Hana ni tayi, a cewarta mai gidan nata na da matuƙar hatsari. Na bari ta bar asibitin, idan ta samu lafiya sai na yi reporting. Shine dalilin da yasa na yi sneaking out da ita, na kawo ta gidana. Wannan mahaifiyata ce da na ce ta yi mata wanka kan na dawo mu san abin yi. Ƙasa uncle ya durƙushe baki buɗe.
Gwaggo kuwa salati take da sallallami. Nan Bello ya yi musu bayanin yacce suke da ita, har da irin sana'ar uncle ɗin. Haƙuri aka bawa juna. Doctor da 'yan sanda suka tafi. Gwaggo ta matsa kusa da ita, "Hajar, a ɗan zaman da muka yi zan iya rantsewa kina da hujjar yin wannan ƙaryar. Sai dai ki sani ƙarya ba abar wasa ba ce, tun bare irin wannan ƙazafin. Ba kya gudun abin da zai je ya zo, bare yanzu yanda duniyar take, ɓarayi, kidnappers, masu garkuwa da mutane, duk neman su ake ido rufe. Me yasa, meye dalilin ki na yin haka?" Kuka ne ya kubce mata mai cin rai kan tace, "Na rantse da Allah Gwaggo, ba na yi haka ba ne don cin zarafin Barista, sai don kunyar abin da na aikata masa." Jim Gwaggo ta yi kan ta kalli Barista da ke tsugune idonsa a kan Hajar. Ta ce, "Shikenan, ina ga ya dace mu je gida a ƙarasa maganar nan. Ungo bebin nan ka yi mata addu'a." A salɓe ya sa hannu ya karɓe ta, sai dai ba dabino, ya ce, "Kash, kaga kuwa mantawa muka yi ba mu saka ba. Kar ki damu Hajiya, ina da Zamzam, bari na kawo." "A'a, Zamzam dama ana iya amfani da shi a madadin dabino," cewar Gwaggo. Bello ya gyaɗa kai, "I, littafin Fada'ilul Ma'ul Zamzam, shafi na 29, malamai sun ce Annabin Rahama ya ɗiga Zamzam a bakin yaro, ko zuma a ɗiga wa yaron a bakinsa, ko a ɗiga a bakin musulmi ya gauraya da yawunsa sannan a ɗiga wa yaron." Gyaɗa kai tayi gami da cewa, "Akwai zumar addu'a cikin jakarki Hajar wacce na baki ki rinƙa lasa ko?" Mom Hajar da ke shedding tears tayi nodding kanta a ƙasa. Jakar Gwaggo ta janyo ta miƙa wa Barista, ya saka cikin bakinsa ya sa wa yaron a baki. Mulai-mulai kuwa ya mulmule. Mulai-mulai kuwa ya mamule, ya yi masa kiran sallah a kunne na dama gami da miƙa ta gurin Gwaggo. Daidai lokacin wayar Bello ta karaɗe falon da ƙara. Sunan Bro A yayi appearing saman screen ɗin, yayi saurin answering. "Ga mu nan ƙarasowa," ya ce gami da hanging up. "Ina ganin ya kamata mu wuce Government House don tuni su Ammi sun ƙaraso." Barista ya kalli sashin da Mom Hajar take, a hankali ya taka zuwa inda take. "Zaki iya bin mu ko hankalinki ya fi kwanciya a nan?" Girgiza kai tayi game da ɗaga kai tana kallon nurse. "Sister, please taimaka min da hijabi na a ciki." Kai ta ɗaga ta shiga wata ƙofa da ke falon. Riƙe da ita Barista ya zauna a baya, ya kwanto da kanta saman ƙirjinsa, zuciyarsa cike da tunanin dalilin matar tasa na yin haka. Yayin da Gwaggo ke gaba rungume da ƙawarta kamar yacce ta ce. Bello kuma na driving, hankalinsa baki ɗaya na ga kwaltar, yana juya steering wheel cike da ƙwarewa. Hannun Ammi cikin na Momin Sam da ke bacci sanadiyyar allurar da aka yi mata. Anwar ne ya ja hannun Hashim suka fita daga ɗakin. Anwar ne ya ja hannun Hashim suka fita daga ɗakin. "Ya dai ragowar mutuwa?" Hashim ya furta cike da tsokana. ‘Yar ƙaramar dariya yayi. "Ban son wulaƙanci mijin Fat Mango," ya ƙarashe gami da kanne masa ido ɗaya. Naushin wasa ya kai masa, ya kauce yana faɗin, "Wallahi kar ka kuma zagar man mata ko mu hana ka zaman garin nan." Hannu ya ɗaga guda ɗaya, "A yi min afuwa masu gari, zo mu je mu taho da baƙin mu na Nijar." Da motar Hashim suka tafi, basu tsaya ko ina ba sai gaban gidan Sanato Tasi'u. Sai da aka yi musu iso suka ƙarasa ciki. Cikin tangamemen inda Alhaji Tasi'u yake. Basu jima ba suka fito da su wata baƙar jeep ce, inda bayan sun fara tafiya suka saɓa hanya. Daga can kuma SS office a wata tinted mota aka sako Hajiya Maryam da ɗanta Halim. Aka nufo gidan gwamnati da su. Ta wutsiyar ido take kallon ta, don ta kula tunda su Ammi suka tafi take wani sukuku. Ko suna hira bata jefo baki kamar yadda takan yi lokaci zuwa lokaci. Bakin gadonta Munu ta zauna gami da ɗan jijjiga ƙafarta, idonta da ke a lumshe ta buɗe suka sauka saman na Munu. "Tashi muyi wata magana," Munu ta ce.
Kai ta gyaɗa mata tare da jingina bayanta jikin bango bayan ta sa pillow for support. Sam, ina son ki faɗa min gaskiya duk tambayar da zan miki, please. Sai da ta sauke numfashi ta ce, "Ina jin ki." Za ki iya faɗa min what going on between ke da Brobe? Baki ta buɗe ta katse ta. "Truth. I want the truth." Munu is kind of what? I don't know how to put it into words. Dariya ta yi ƙasa-ƙasa. "Ki faɗa min Sam, zan fahimta. I saw the chemistry between the two you." Da gaske? Ta ce in a worried voice. Hi, chill. Nice fa. All I know is yana yawan kallon ki a sace. That is tun lokacin da muka koma gidansu. Ga yawan yi miki faɗa wanda ni a fahimtata yana son ya ke jin maganar ki ko da kuwa cikin kuka ne. Fuska ta yamutse. "Ke Munu, ba novel kike karantawa ba all this sign?" Oh, ke a tunaninki abin da nake karantawa all na wish? To tsaya ki ji, duk abin da ƙwaƙwalwata ta ƙirƙira used to happen in real life. Ah, ta yi making sound. Baki yarda ba kenan. Shikenan, yanzu dai I need my answer. Gyara zama Sam ta yi haɗe da crossing leg ɗinta. Nan ta zayyane mata tun first kiss ɗinsu har abin da ya faru ranar da suka zo yi musu sallama. Munu, wallahi poison ɗina yake. Abin na ta damuna, kin san yadda nake. I usually na bar maganar a zuciyata and I'm also scared to say it out, especially to Ammi. Don Allah ki taimaka min Munu, ta ƙarashe cikin kuka. Shh, it's okay, ta sa hannu ta goge mata hawaye tare da rungume ta. Tunani ya cika kanta, zuciyarta na bata lallai akwai dai wata a ƙasa, don yacce take ganin Ammi bayan kama su cikin intimacy, will never let go of it cikin sauƙi, dole akwai wata a ƙasa. Da wannan tunanin bacci ya sace su, kasancewar su duka ba sallah suke ba, they are on period. Tun bayan da suka isa gidan aka bawa Ammi banɗaki ta wanke Mom Hajar tas har da bebin ma, duk da cewa har kawo wa wannan lokaci tana zub da hawaye. Haka an yi an yi ta furta abin da ke zuciyarta ta ƙi. Ƙarshe ma she insisted on lallai idan an zauna maganar da ta tara su zata faɗa, idan kuma an takura ta zata fasa maganar, kuma she is going to leave. Hakan yasa aka bar yi mata magana tun bare da suka samu ta shayar da baby Tima, wato Fatima Zahra, kamar yadda barista ya raɗa mata suna. To masu sauraro, a nan zan dasa aya, mu haɗu da ku a shiri na gaba. Na bar ku lafiya.